أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
A cikin alhamdulillahi rabbil alamin, wannan aya da muna cewa kalmar alam wadda ta afku a cikin rabbil alamin tana a matsayin, mun ce ma hai'a ɗinta tana a matsayin ala ne ko wasiya ko kuma tsani wadda da ita wato kenan ake iya sanin abu. Muna cewa ma'anarta ita ce ma yu'lamu bihi, kaman khatam, kaman tabi'a, kaman qalib, da ma'anan maqlub, ma yuqlabu bihi masalan, ko ma yutba'u bihi, ko ma yukhtamu bihi. Alam ma'anar shi ma yu'lamu bihi, abin da yake da shi ake sanin wani abu. Za mu zo mu fahimci menene wannan abun wanda ake so a sani da insha Allah, kamar yadda muka faro bayani jiya. Muka ce wannan dangane da hai'a din da kenan kalmar alam. To amma dangane da madda din ita kalmar alam din ba kan kanta, wa amma min haythu maddatiha fa innaha tustakhdamu adatan bi lihad at-tarkib bainaha wa bain hay'atiha. Ta ɓangaren madda din ita wannan kalma din ta alam, alam din shine mufrad, wato kenan alamin din jami'i ne ko ba lura ba, jami'i ne na alam. Alam shine guda ɗaya, amma alamin da Allah subhanahu wa ta'ala amfani da shi a cikin suratul Hamd yake cewa rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Alamin din da ma'anan jami'i ne. Yanzu muna so mu fahimci mufrad din tukuna ko ba lura ba. Muna so mu fahimci ma'ana alam a matsayin abu ɗaya kafin tattaruwan alam shi ko mai ma'anar shi, saboda jam'i Allah subhanahu wa ta'ala ya amfani da shi a cikin aya na suratul Hamd ko ba lura ba, bai ce alhamdulillahi rabbil alam ba. An lura, wato kenan dukkan yabo ya tabbata ga ubangijin abin da ake sani da shi matsalar ba haka ya ce ba, cewa ya alhamdulillahi rabbil alamin. Amma muna so musamman ma'ana alam tukunna kafin mu ciru ya zuwa ga jam'i ne ake nufi da alamin, sannan kuma akwai wani jam'i na alam banda alamin ko babu. Yana cewa amma dangane da ta ɓangaren madda ɗin kalmar alam, to ana yin amfani da ita madda ɗin kalma ɗin alam ne yawancin lokuta ta hanyar yin la'akari da yadda aka yi tarkibin kalmar alam ɗin, da yadda aka gina, ko ba lura ba, yadda aka gina kalmar alam ɗin da kuma abin da ke tsakanin wato kenan ginin ita hay'a ɗin alam ɗin da kuma madda ɗinta. Kada da za mu bayyana abin da muke nufi yanzu insha Allah. Yana cewa fima idza kanat hunaka majmu'a min al-afrad aw al-ajza'i al-mutamathila fima bainaha wallati tushakkilu halatan wahidatan. Wato kenan in aka samu yanayi, in ya zama akwai wani gungu na ɗaiɗaiku, tunda da mun ce alam ɗin abu ne wanda yake guda ɗaya ko ba lura ba, in aka samu gungu na ɗaiɗaiku ko kuma aka samu gungu na ɓangarori a juzoyi, gungu na ɓangarori waɗanda suke da kama da juna a tsakaninsu, wallati tushakkilu hala wahida, waɗanda waɗannan gungu na ɗaiɗaiku ɗin ko kuma gungu na ɓangarori ɗin wanda sukan iya kawwana, sukan iya wato kenan haifar da yanayi iri guda ɗaya, yanayi guda ɗaya, sai a ce mashi alam ɗin kaza kenan yanzu. Wato yanzu muna so magana akan madda ya danganta akan asasin wannan tarkibin tsakanin hay'a ɗin alam da kuma madda ɗin ita alam ɗin. In aka samu gungu na ɗaiɗaiku ko kuma gungu na ɓangarori waɗanda suke iya kawwana majmu'a guda ɗaya ko gungu guda ɗaya ko yanayi guda ɗaya, in ma ala mustawal jinsi su iya kawwana yanayi guda ɗaya, ko a mustawa ɗin jinsi, misali fa yuqal sai a ce alamul hayawan, ko ba lura ba, duniyar dabbobi. Aka bahaushe na ce ma alam duniya.
Wato kenan idan ya zama ka samu ɗaiɗaikun dabbobi, matsalan dabba da dabba da dabba ɗaiɗaiku, wa'inda aka tattara su ga baki ɗaya suna iya kowane yanayi guda ɗaya, shine dabba, shine wato kenan dabbantaka. Ba yana son ce dabbanci ba, ba ya zama suna duk ga baki ɗaya kana iya tattara su a dabbantaka, sunan su dabbobi, sai ka ce duniyar dabbobi, ko ba lura ba? Alamul hayawan misali, alamun nabat, duniyar tsirrai, ko alamul jamadat, duniya wato kenan ababen da suke jamidai ne kamar duwatsu matsalan, ko katakai, ko karafa, ko ababen da suka yi gaba da wannan, akan asasin wato kenan tattaruwar ɗaiɗaiku na abu guda ɗaya wanda yake akan mustawa ɗin jinsi misali, ko ba lura ba? Wani lokaci akan yi amfani da kalmar alam a nufi tattaruwar ɗaiɗaiku ko ɓangarori a mustawa ɗin jinsi, kamar yadda muka ce jinsin ɗan adam, jinsin dabba, jinsin nabat wato tsirrai, ko kuma jinsin nabat jamadat, ababen da suke busassu sandararru, kamar me? Kamar a ce dutse, kamar a ce katako, kamar a ce ila akhiri yadda muka bayani. Aw ala mustawa nawa, ko kuma a mustawa ɗin nau'i, wato ko a matakin nau'i, fa yuqalu alamul insan, wato kenan duniyar ɗan adam, alamus samak, duniyar kifi, ko ba lura ba? Yanzu ana nufin nau'i a cikin jinsi kenan, ko ba lura ba? Don saboda ai za a iya ce ma ɗan adam dabba ta wani lihazi, za a iya ce ma kifi dabba ta wani lihazi, amma a species din in ka cire nau'in nau'i, shi ma yana iya zama wata duniya daban, ko ba lura ba? Ko a cikin jinsi in ka cire wani yana iya zama duniya daban. Aw ala mustawa sinf, ko kuma akan mustawa din dangi, za ka iya samun alam akan mustawa din dangi, fa yuqalu alamul arab, misali a ce duniyar larabawa, ko a ce alamul ajam, duniyar ajami, ko a ce alamul aswad, duniyar baki, ko alamul abyad, duniyar fari. Saboda haka alam ala kulli hal hay'a shi tana ta dogara ne. Mecece ma'anar alam a mustawa din madda? Wanda ya dogara da tarkibin da aka yi tsakanin madda din alam da hay'a din alam din. Wani lokaci yana iya zama akan tarkibi ne akan asasin jinsi, sai ya zama kamar duniyar dabba. Wani lokaci yana iya zama tarkibi ne akan asasin nau'i, sai ya zama kamar duniyar ɗan adam. Wani lokaci yana iya ko duniyar kifi. Wani lokaci yana iya zama akan tarkibi ne akan asasin sinf ko dangi, sai ka ce duniyar Laraba misali, duniyar ajami, duniyar Furs, duniyar Ruma, ila akhirihi da sauransu da sauransu. To me ake nufi idan aka ce alam, idan aka ce ubangijin talikai? Fal khususiyyal ma'khudha fi hadhihi al ashiya. Saboda haka abin da ake ɗauka wanda ya tattara ababen da ake iya sanya su a cikin kalmar alam, siffa keɓantatta wadda ake yin la'akari da ita kafin a ce duniyar su kaza, ko ba lura ba, ita ce al-khususiyya al-ma'khudha. Siffa wadda ake ɗauka, wadda ake la'akari da ita, wadda ake akan asasin da ake iya sannafa ababe a ce musu alam, hiya an takuna hunaka kathra fil adadi wal ajza'i min nahiya wa wahda fi sifati min nahiyatin ukhra. Shine ya zama a ɓangare ɗaya akwai suna da yawa ababen, a samu akwai kasra da ta'addudi a ɓangare ɗaya, a ɗaya ɓangare kuma ya zama akwai ɗayantuwa da kamanceceniya a cikin siffa a tsakankaninsu. Kamar lokacin da muka ce duniyar dabbobi misali, dabbobi suna da yawa, suna da yawan gaske gaske, ba su iya ma ƙididdigowa. To amma duk da baki ɗaya a ɗaya ɓangare za a ga sun yi tarayya a kasantuwar su dabbobi. Saboda haka ga su da yawa a ɓangare ɗaya, ga su ɗaya a siffa. Saboda haka sun cancanta a ce musu duniya kenan, sai su zama duniyar dabbobi. Haka yan adam, afrad ɗin ɗan adam, ɗaiɗaikun yan adam suna da yawan gaske gaske, amma dukkan su gabaki ɗaya sun yi tarayya a siffa ta yan adamtaka. Saboda haka sai a ce musu duniyar yan adam. In ka ɗauka daga cikin mutane ɗin ma misali, ka ɗauka akan tasnif duniyar dangi, ka ɗauki larabawa misali, ko ka ɗauki ajam, ko ila akhiri, ko ka ɗauki baki, ko ka ɗauki fari, za ga a adadi da kuma a ɗaiɗaiku ai suna da yawa, amma kuma a siffa, siffa ɗaya ta haɗa su. Saboda haka abin da hususiyya wadda ake yin la'akari da ita a wurin ce ma abu alam, shi ne zama a ɓangare ɗaya yana da yawa a adadi, a ɓangare ɗaya kuma yana ɗaya ne a siffa. Bi haythu yuntaza'u minha hadha tarkib, ta yadda yake za a iya ɗauko, za a iya tsamo Wannan ginin daga ita wannan sifa din guda ɗaya, sai ya zama duk da baki ɗaya sifa ta tara su. Saboda haka sai a ce musu ɗan duniyar wannan sifa din matsalan. Wa inna ma yu'abbar an hadhihi al-majami' bil awalim. Abin da yasa ake ce ma waɗannan gungu gungu din ake ce musu awalim, ake ce musu duniyoyi, bi'tibari anna kull hadhihi al-mawjudat wa bi khususiyatiha al-muqtadiya li tamathuliha fima bainaha takunu alatan wa wasilatan lil ilmi billahi tabaraka wa ta'ala. Abin da yasa waɗannan ake ce musu awalim, duniyoyi, shine domin dukkan waɗannan samammun ga baki ɗayansu, shine abin da muke so mu kai zuwa gare shi gwadawa. Me yasa ake abin da ake ce ma alam shine abin da ake sani da shi. Yana cewa abin da yasa ake ce waɗannan gungu gungu ɗin awalim, duniyoyi, shine domin dukkan su ga baki ɗaya waɗannan samammu ɗin da dukkan khususiyoyi da siffofin da suka siffatu da su da kamanceceniyar da suka tsakankanin junansu, duk da baki ɗayansu suna iya zama wasila ne a tsakankaninsu, suna iya zama mataki ne, suna iya zama tsani ko ala wadda da su ne ake sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka fara ba su jiya, muke cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana halarce ne ko yana fake? Saboda wanda yake fake shine wanda ake sanin shi da wani shi, da ahar ɗin shi, da gurabun da ya bari, da ayyukan da ya aikata. Amma wanda yake a halarce da kanshi da zatin shi ake sanin shi. Wannan bahasi ne tsakanin malamai, musamman na ɓangaren irfani. Akwai burhan na tabbatar da samuwar Allah subhanahu wa ta'ala wanda ake ce mishi burhanus siddiqin. Sannan akwai sauran barahin waɗanda ake amfani da su a tabbatar da samuwar Allah subhanahu wa ta'ala ga wanda yake jidali ko jayayya akan cewa akwai Allah da ko babu. Ba wannan bahasi muke so mu shiga ciki ba, saboda bahasi ne mufassal mai tsawo sannan kuma mai zurfi. Abin da muke cewa a nan shine zai iya yiwuwa halitta Allah ta zama aya wadda take ishara ya zuwa ga samuwar Allah subhanahu wa ta'ala da kuma da wannan lihazin ne muke cewa ina baban awali sun zama kenan wasiloli, sun zama tsani, sun zama hanya da ta'birin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani yana ce musu ayoyi. Sanurihim ayatina, ko za mu nuna musu, da sannu za mu nuna musu ayoyinmu. Waɗannan ayoyi, ma'anar aya ita ce alama wanda take ishara ya zuwa ga abin da take ishara ya zuwa gare shi. Saboda haka istilahin Alƙur'ani waɗannan awali din a lokaci guda kana iya ce musu ayoyi. Iyakar abin da muke so mu bayani a taƙaice a nan wurin shine cewa waɗannan halittun suna iya yin nuni ya zuwa ga wanda ya yi su, wanda yake shi ne Allah azza wa jalla. Ta wannan kusurwan ne, ta wannan ɓangaren ne waɗannan awalim din suka zama wasila kamar yadda muka faɗi, suka zama ala kamar yadda muka faɗi, kuma ya cancanta a ce ma'ana alam shine ma yu'lamu bihi, abin da ake sani da shi. A nan wurin za ku yi da cewa da muna ce alamin ne shine jam'in alam, amma yanzu mun zo mun ce awalim, ko ba lura ba, shine jam'in alam. Za mu yi bayanin bambanci tsakanin alamin da kuma awalim insha Allah cikin bahasin namu. Ya kan nan mun kawo zuwa ga cewa waɗannan gungu-gungu na halittu din ana ce musu awalim ne saboda ne saboda sun zama wasila akan tarkibinsu a yadda suke haka din, waɗanda ta hanyar su ana iya sanin samuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda wannan na daga cikin barahin din hujjoji waɗanda Ibrahim alaihi salam ya amfani da su wurin tabbatar da samuwar Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ikon shi da sauran sifofin shi ga waɗanda suke mutanen shi waɗanda ba san Allah subhanahu wa ta'ala din ba. Lokacin da ya nuna musu rana, ya nuna musu wata, ya nuna musu ila akhirihim da suna yana cewa kad waqa al-kalamu fi ma huwa al-maqsud bi sigati al-jami'i al-alami. To magana ta abu tsakankanin malamai muke nufi na lugha da kuma na tafsirin alqur'ani akan cewa me ake nufi, mecece manufa wannan siga ta jam'in alam da ta afku a cikin suratul hamd alamin. Me yasa Allah subhanahu wa ta'ala bai ce alhamdulillahi rabbil alamin ba? Saboda ita ma siga ce ta jami'i na kalmar alam. Me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, ya zaɓi wannan siga ta jami'in kalmar alam? Ba san faɗo da abin da muke cewa ba. Ba su ya kusa tsakanin malamai Saboda me? Saboda imanin da muke da shi akan cewa ijaz ko gajiyarwar Alqur'ani har akan mustawa ɗin kalmomin da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa ne ya kawwana jumloli a cikin Alqur'ani, su ma wa'annan kalmomin gajiye suna gajiyarwa. Wato ba zai yiwu ka iya musanya wata kalma ka ajiye ta ka sanya ta da wata ba. Saboda haka dole dole akan wannan asasi akwai abin da yasa Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi sigan jami'in alamin akan sigan jami'in awalim. Bai ce alhamdulillahi rabbil awalim ba, alhalin zai iya cewa, sai ce alhamdulillahi rabbil alamin. Magana ta aku zanganin malamai na lugha da kuma malamai na tafsirin Alqur'ani akan wannan siga ta jami'i wanda aka yi amfani da ita a cikin wannan aya, alhamdulillahi rabbil alamin. Faqala ba'dhum, wasu daga ciki suka ce, wasu daga cikin malamai da suka ce inna hal awalimul mawjudatu fi hadha alwujudi kullihi, cewa alamin inda Allah subhanahu wataala yake nufi a wannan ayar ita ce dukkan duniyoyin da suke cikin wannan samuwa gabaki ɗaya, wadda ta hada da jamadat inda muka bari ko ba lura ba, wato kenan kamar duwatsu da ƙarafa da kuma nabatat, tsirrai dukkan su gabaki ɗaya, ciyayi, itatuwa, dukkan tsirrai gabaki ɗaya, da kuma hayawanat, dabbobi waɗanda daga cikin su hada ɗan adam da wato kenan kifayen da muka yi magana da dukkan sauran nau'in dabbobi daga baki ɗaya, sannan kuma da waɗanda suke ba mutane ba kamar aljanu su ma sun shiga ciki, sannan kuma da mala'iku su ma sun shiga ciki, sannan da dukkan arwa a duniyar mulk da duniyar malakut, duniyar khalq da duniyar amr, waɗanda Allah subhanahu wataala shi kaɗai ya san iyakar adadin su. Cewa abin da ake nufi da wannan kalmar ta alamin a cikin wannan ayar ta haɗa dukkan samammu, dukkan abin da Allah subhanahu wataala ya halitta ga baki ɗaya, masu hankali a cikinsu da waɗanda ba su da hankali, masu shukuri a cikinsu da waɗanda ba su shukuri, masu jikuna a cikinsu da waɗanda suke mujarradai ne, kwakwale ne kawai da arwa, kai duk abin da Allah subhanahu wataala ya halitta ga baki ɗaya shi ake nufi da alamin a nan. Yabo ya tabbata ga Allah ubangijin dukkan abin da ya halitta. Ko ba lura ba? To in haka ne kenan ya kamata kalman ta zama awali, saboda awali ta hada da waɗanda ba su da hankali, ghairu aqil. To me yasa ya zama Allah subhanahu wata'ala ya ce alamin idan wannan shine abin da ake nufi cewa dukkan abin da Allah ta'ala ya halitta ake nufi? Ko ba lura da abin da ke so cewa idan dukkan abin da Allah subhanahu wata'ala ya halitta ne, me yasa aka amfani da sigan jami'i wadda take ta aqil, ta masu hankali, masu fahimta, masu shukuri? Sai wa'annan suke cewa inna ma kana al-jam'u huna bil jam'i lil aqili, abin da yasa Allah subhanahu wata'ala ya amfani da jam'i na masu hankali a nan ya ce alamin maimakon awalim, la bi jam'i ghayril aqil. Me yasa Allah subhanahu wata'ala bai zo da jam'i wa'anda suke ba su da hankali ba, ya ce awalim? Bi'tiba, domin dalilin shine wannan, bi'tibari wujudi alamin insani fiha, domin akwai duniyar dan adam a cikin wayannan awalim din. Kuma dan adam shine ashraf, shine mafi daraja daga cikin halittun Allah subhanahu wataala gabaki ɗaya. Saboda haka ba zai cancanta ba ya zama cewa an siffata dan adam da cewa shi awalim ne, ya zama an siffata shi da rashin ba hankali, da ghairu aqil. Saboda haka domin darajar dan adam ne, ba ba lura ba, shi yasa aka rinjayar da sigar jami'i ta aqil, aka ce alamin, akan sigar jami'i ta ghairu aqil, ba ce awalim ba. Allah yana abin da muke so mu ce wannan ra'ayi da yake nan cewa me daga ina wannan ra'ayin ya taso asalin shi? Asalin ya taso akan cewa dukkan ababen da Allah subhanahu wata'ala ya halitta, wato in ka so ka ce dukkan abin da ba Allah ba shi ake nufi da alamin a cikin suran alhamdulillahi rabbil alamin. To in ka zo da iskal akan cewa to me yasa in haka ne ya zama dukkan abin da ba Allah subhanahu wata'ala ba ake nufi da alamin a cikin wannan sura, Me yasa ba a ce rabbil awalim ba? Tunda a cikin ababen da Allah subhanahu wata'ala ya halitta, ai za ka iya kasa su kashi biyu. Wani kashi masu hankali ne, wani kashi daga cikin abin da Allah ta'ala ya halitta ghairu aqil. Kashin ghairu aqil kuma jami'in shi sunan shi awalim. Iskalin a nan shine ta me yasa ya zama alamin? Tunda daga cikin ababen da Allah subhanahu wataala ya halitta akwai wanda yake bai da hankali. Sai suka ce abin da yasa Allah subhanahu wataala, wato jawabin iskal din kenan yanzu, raddi iskal, dafi iskal din shi ne ce abin da yasa Allah subhanahu wataala ya ce rabbil alamin bai ce rabbil awalim ba, shine saboda a cikin awalim din akwai alamul insan, akwai duniyar dan adam, ko ba lura ba? To shi kuma dan adam a matsayin shi na wanda yake mafi ɗaukaka daga cikin halittun Allah gabaki ɗaya a mataki na farko, sannan kuma a matsayin shi na cewa shi mai hankali ne a mataki na biyu. Saboda haka sai sa Allah subhanahu wa ta'ala ya rinjaye da sigar jami'i ta aqil ya ce alamin akan sigar jami'i ta gairu aqil bai ce awalim ba. An gane abin da yake so ya ce? Wannan ra'ayi ɗaya kenan, cewa domin samuwar ɗan adam ne li afdaliyatihi la li kathratihi, domin fifikon ɗan adam ɗin ba domin yawan ɗan adam ba, saboda kila tana iya ya zama cewa sauran halittun Allah ai sun fi ɗan adam ma yawa. To amma saboda fifikon shi, saboda wato kenan kaifiya ɗin ɗan adam ba kamiya ɗin shi ba, sai zama Allah subhanahu wataala ya rinjayar da sigar jami'i ta aqil ya ce alamin akan sigar jam'i ta gairu aqil bai ce awalim ba, ko ba lura ba? Wannan ra'ayi ne kenan. Wa azabu akharuna ila zalika alamai aljinni wal mala'ika, sai wasu daga cikin kuma wanda suke da wannan ra'ayin suka ƙara akan duniyar dan adam, suka ƙara duniyar aljani da kuma duniyar mala'ika. Suka ce abin da ake nufi da alamin a wannan ayan tana nufin dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta ne, amma an yi amfani da sigar masu hankali ne saboda a cikin ababen da Allah ta'ala ya halitta akwai ɗan adam, akwai aljani, akwai mala'ika. Ko ba lura ba? Wayannan kuma gungunye na mukallafai, Allah yana kallafa musu umarni da hani saboda suna da ƙwaƙwalwa, suna fahimta. To domin haka ne Allah subhanahu wataala ya rinjayar da sigar alamin akan sigar awalim. An lura? Za mu tsaya nan insha Allah, sai mu ji ra'ayi na gaba a zama na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Akwai wanda yake da magana? Akwai tambaya? ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما بحق نبيك محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.